A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamal muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a masu bibiyar mu a wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, ina muku fatan alkhairi da barka da wannan lokaci, da fatan Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Da kuma masu kasancewa tare da mu akan lambar waya ta WhatsApp +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 89 ita ce lambar mu ta shafin WhatsApp. A wannan karo sirri ne mai girman gaske za mu yi bayani, amma kada a manta a yi ƙoƙari a yi subscribing, a danna subscribing, domin shi zai baka dama ko ya baki dama ta yadda duk sanda muka saki wani sirri za a ainihin sanar da kai domin ka samu daman saurara wanda zai ƙarar da kai ko zai amfanar da kai domin samun ƙaruwa ga baki ɗaya. In aka danna subscribing akwai kuma alamar ƙararrawa, in aka danna ta to shi zai baka dama ko ya baki dama sanar da kai da zarar mun saki sirri ko kuma an yi wani bayani ko wani karatu ko wani ilimi mai girman gaske ko mai zurfi ko kuma in ce mai tsadan gaske wanda cikin sauƙi za ka fahimce shi kuma za ka ƙaru, insha Allahu za a ainihin sanar da kai ko a sanar da ke. Saboda haka a yau za mu yi bayani ne game da wani sirri mai tasiri mai matuƙar amfani kuma wanda akan yi shi akan kowace irin buƙata da aka tasa gaba a cikin yardar Allah. In Allah ya so ya yarda, buƙatar za ta biya. Kamar yadda ake gani a rubuce a sama ga sirrin nan. Da farko sirrin yana farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim, sai a la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ya qadimu ya da'imu ya faradu ya witiru ya ahadu ya samadu ya hayyu ya qayyum ya ma'arufu ya zal jalali wal ikram. Ma'ana za a karanta daga kan la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ya qadimu ya da'imu ya faradu ya witiru ya ahadu ya samadu ya hayyu ya qayyum ya ma'aruf ya zal jalali wal ikram. Haka za a yi sai an yi ɗaya kenan. Haka za a yi har ƙafa 100. Ma'ana ya qara'u ba'da salati subhi, ana karanta wannan sirri ne bayan sallar asuba a mi'ati ƙafa 100 qabala qiyami mawdu'i, kafin ka tashi daga wannan lokacin da ka yi sallar asuba ko kafin ki tashi daga wannan lokacin da kika yi sallar asuba, to za a karanta shi ismin, ma'ana la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ya qadimu ya da'imu ya faradu ya witru ya ahadu ya samadu ya hayyu ya qayyumu ya ma'aruf ya zal jalali wal ikram. Haka za a yi sai an yi kafa 100. To in aka yi 100 bayan sallar asuba kafin a tashi daga ainihin wannan maudu'i na sallar da aka sallame, to sai a roƙi Allah buƙata. To gaskiya duk girman buƙatar da aka tasa ta gaba da wannan aikin, musamman aka lazimin tsawon kwana 7, to in Allah ya so ya yarda da izinin Allah za ka ga abin mamaki wajen amsar ijaba da biyan buƙata da samun nasara akan wannan abin da ka roƙi Allah ko kake nema, musamman ma na alkhairi wanda ka sa a gaba. Allah zai amsa ma buƙatar ka ko zai amsa miki buƙatar ki cikin ƙanƙanin lokaci. Kai a wani ƙaulin ma yana da wuyan gaske ka haɗa kwana 7 baka ga buƙatar ka abin da kake nema ba, ko da a bacci ko a zahiri ko a yanayi ka ga albishirin cewar tabbas buƙatar nan naka tana gab da biya, ko kafin kwana 7, ko kuma Allah ya maka wani albishir ko kaga wata alama wanda dai a buƙatar nan taka ba za ta ɗauki wani lokaci mai tsawo ba, Allah zai biya ma wannan buƙatar da gaggawa cikin yardar Allah insha Allahu rabbi. Wannan sirri sirri ne mai girman gaske.
Kuma sirri ne mujarrabi wanda an jajjaraba shi ya fi a irga, kuma cikin yardar Allah an samu ijaba, an samu ya ainihin biyan buƙata akan abin da aka roƙi Allah, Allah ya amsa ya kuma biya buƙata. In Allah ya so da Allah ya ba da ikon gwadawa, kuma idan an gwada Allah ya ba da a ikon samun ijaba, ma'ana amsar addu'ar Allah ya amsa, a samu ijaba cikin gaggawa a kuma ƙanƙanin lokaci. Masha Allah, Allah ya taimaka, Allah ya tabbatar da alkhairi. A yi ƙoƙari kamar yadda na ce a danna subscribing domin samun sirrika masu girma waɗanda za mu riƙa saki. Alhamdulillah, gwani Ɗanladi Mai Ismi, ina ma kowa fatan alkhairi, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Masha Allah.